Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kin ga kowa da nashi laifin. Sannan idan har aka ce za a ci gaba da jin haushin Addar Ruman ce, to babu adalci. Da haka ku ji tsoron Allah wallahi. Akwai abin da yake faruwa da ita, haka kawai ba za ta kasance a cikin mugun yanayi ba. Sannan duk abin da mutum zai yi, ya tuna akwai Allah. Ya Dukku, ina jin kina gaya wa Adda Ruman cewa ita da aure sai dai a lahira. Dukkaninmu yaranki an aurar da mu, me kike buƙata a duniya? Mazajenmu suna da rufin asiri, me kike so a yanzu? Ruman dai bata miki komi ba, haka innarsu bata miki komi ba. Asali ma yadda kika tsane ta ba haka ta tsane ki ba inna. Muna ta daka mata tsawa. Wannan labari ne da ya faru da gaske ko na ce yake kan faruwa. Matsalar bata tsaya akan 'yan mata kaɗai ba, hatta matan aure suna fama da matsalar. Saboda haka abu ne ba ƙirƙirarre ba, labari ne da yake faruwa a cikin unguwarmu da gidajenmu. Jinnal Ashik gaskiya ne, maita babu ita a cikin Alƙur'ani amma a yau akwai ta cikin al'umma. Idan ya yi daidai da rayuwar wani sai ya yi haƙuri. Miƙa nai ina mai zare manyan idanuna waje tare da sake wata siririyar tsaki domin na gaji sosai. Kallon lallen hannuna nai ina ƙara jin damuwa a raina. A hankali na nufi banɗaki ina jin kamar na yi ta kurma ihu. Banɗakin da na shiga haka kawai na ji ba zan iya komi ba domin wata irin kasala ce ta saukar min sakamakon rashin addu'ar shiga banɗaki da ban yi ba. Na kai awa ɗaya a cikin banɗakin ina nazarin abin da ban sani ba. Kamar ba zan yi komi ba a daddafe na yi wanka tare da gyara jikina. Na ɗauro alwala sakamakon jin ana kiraye-kirayen sallah. A hankali na fito na shimfiɗa abin sallah. Jakata na buɗe tare da ciro doguwar jallabiyar sallata. Na saka da carbi na fara gabatar da sallah. Ina idarwa na zauna a gurin ina addu'o'i. Barci mai nauyi da kasala ya sa ni miƙewa a saman abin sallah. Ina ambaton Allah daga nan barci ya ɗauke ni. Gudu nake sosai a bakin dajin nan, a baƙin dajin nan da ƙyar na fita cikin surƙuƙin dajin kafin na isa bakin wani ruwa. Ina son shiga ina jin takun shanun da suka biyo ni. Juyawa na yi na ga wata mata da nake yawan mafarki da ita. Fuskarta a rufe yake da mayafi. Ta kawo min hannu za ta cafko ni, na ji an cire ni sama. A firgice na buɗe idanuna ina kallon yadda ɗakina ya wani irin sanyi har ina rawar sanyi. A hankali na tashi daga sallayar na koma bakin gado na ja bargo. Shashsheƙar kuka nake sakamakon jin abin da ake da gangar jikina. A da can baya mafarki nake amma a yanzu a zahiri nake ganin ana shirin having sex da ni. Sai dai a duk lokacin da hakan ta faru ban taɓa yin sex ba a taɓa yin sex da ni ba sai dai a yi ta jagwalgwala ni. Ya Wadudu, ya Zal Arshil Azim, ya fa'alin lima yurid. Bakina ne ya yi nauyi saboda yadda ake min wani irin abu kamar ana dukana. Ya sa ni fara Ayatul Kursiyyu har ƙarshenta kafin na yi dama-dama. Duk abin da yake faruwa idanuna a rufe domin duk yadda na so buɗe idona ba na iyawa. A hankali na ji idanuna sun buɗe. Kallon gefena ne kafin na lumshe. Kafin na lumshe shi zan miƙe na ji na kasa tashi. A mugun tsorace na ɗago kaina ina kallon sama, wani ajiyar zuciya na sauke tare da kafewa da kallon matar mai gashi buzu-buzu har fuskarta ba na ganin komi. Ruman, waye zai cire ki daga kundin uƙubarmu? Waye zai yaye miki mayafin azabar da muka shirya miki? Lallai muna buƙatar ki a cikinmu, don haka ke tamu ce har abada, ba za ki taɓa suɓuce mana ba. Ta kai hannu za ta taɓa, ina kallon ta tare da ƙoƙarin matsawa amma babu hali. Shigowar mama za ta min magana na buɗe wayata. Za ta min magana na buɗe wayata ta ga na kafe ina kallon sama kamar na suma. Ta yi maza ta kira Shahid da su Fanan. Suka rufu a kaina, jijjiga ni Fanan ta yi tana faɗin wayyo mafarki ne ko gaske. Ga shi ta kafe fa. Da sauri Shahid ya tallafi kaina tare da ɗago ni. Jan numfashi na yi sannan na fashe da kuka na faɗa jikin shi ina kuka. Don Allah ka ɓoye ni za su zo. Adda Ruman me ya faru? Ya tambaye ni. Wata mata ce.
Kafewa bakina ya tare da kasa magana tana takowa tare da cewa ba za ki faɗa ba. Ba ma son su tuna da wani abu da zai taimaki rayuwarki. Ke tamu ce tun daga lokacin da na ganki na fara son ki, don haka dole ki yi shiru. Don ba ma son a tuna da wani abu da zai mana iyaka da ke. Wayyo Allah na, don Allah ka ɓoye ni, kar ka bari ta taɓa ni, don Allah kar ka bari ta taɓa ni. Ai kuwa na saki wata irin ƙara sakamakon taɓa nin da ta yi. Na koma jikin shi kamar an saki ɗanyen nama. Ɗago kaina ya yi yana kallon mahaifiyar shi ta suma fa. Me za mu mata? A saka mata ruwa mana. Da sauri Fanan ta fita can sai ga ta da ruwan ta zo suka saka min. Buɗe idanun nan ina jin wani ajiyar zuciya, kallon su ne da sauri na tashi a jikin shi. Ina hararar shi tare da cewa ba na son iskanci, me haka? Dama ba mu cika shiri da shi ba. To tsigai, ba ki da lafiya ne kuma kina ta ihu shi ne muka taimaka miki. Mama, wai ba ni da lafiya? Ya ban ji hakan ba a jikina, ni fa lafiya ta lau. Na faɗa mata ina kallon su, mamaki ne ya kama su. Yanzu kika ce a ɓoye ki za ta kama ki. In ji Fanan, ni ɗin lafiya ta lau. Kun fara gane-gane ne? Na tambaye su, amma a'a a'a. Mama ta dakatar da Hisham da dama tun da aka fara abin yana kallon mu. Babu abin da ya faru. Dama wayarki ce a kashe, Mariya tana son magana da ke. Gyaɗa mata kai ne sannan na gyara zamana a tsakiyar gadon ina kallon su. Kowa ya fita a sanyaye. Jikin mama ya masifar sanyi suna fita. Mama, amma ba ta da lafiya fa, in ji Hisham. I mana to babu abin da za a mata ne, in ji Fanan. Riƙo hannunsu ta yi sannan ta ce musu a'a fa, kar na kuma jin waninku ya yi yunƙurin shiga rayuwarta. Allah yana gani kuma yana ji ba zai bar ta haka ba. Kuskuren da Babangida ya yi kenan shi ne sai labarin shi, babu shi babu dalilin shi. Ta faɗa ƙwalla na zubo mata. Kallonta suka yi bayan sun shiga ɗakinta tare da tambayar ta me ya faru. Kallon su ta yi kafin ta ce musu babu komi. Mama, kina ɓoye mana wani abin. In ji Shahid. Ban ɓoye muku komi ba, don Allah ku bar ni. Ta daka musu tsawa tare da korarsu suna fita ta ɗauki wayarta. Tana mai neman lambar Innar Roman. An gaya mata ana waya don haka ta dakata. Bayan minti 5 ta kuma gwadawa ya shiga. Hajiya Mariya ta kira sunan Inna da kaushi. Na'am, Azima. Inna ta amsa mata a hankali. Yarinyar nan ba ta da lafiya. Na kuma kiranki, na gaya miki a karo na biyar, ‘yarki ba ta da lafiya, na gaya miki. Tun shekara 10 da suka wuce ‘yarki ba ta da lafiya ba ki tashi ba. Na kuma gaya miki ‘yarki ba ta da lafiya ba ki tashi ba, to bari na gaya miki. Matuƙar kika zauna shiru, wallahi rayuwarta yana cikin garari. Don haka ki san abin yi, Allah yana tare da mu. Jin motsi ta yi a bayanta, ta juya. Mama, kar ki raba ni da ita. Idan kika kuskura kika saka aka yi wani abu a tsakaninmu, sai mun kashe. Jifa ta yi da wayar tare da kiran sunan Allah da ƙarfi, take ya ɓace, da gudu yaranta suka shigo ɗakin. Ganin da suka yi jingine da wardrobe ɗinta tana haki. Mama, lafiya? Suka kalle ta tare da tambayar ta. Haɗiye yawun tsoro ta yi tare da cewa babu komi. Me ya samu mama? Wallahi Adda Ruman ga ta nan dai, sai haki take kamar ta yi tsere. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon su kafin ta ce musu babu komi fa. Ta miƙe tare da amsar wayarta ta ajiye a gadon sannan ta wuce banɗaki ta yi alwala. Sannan ta shigo cikin ɗakin ta same ni ina zaune. Mama, kina ɓoye mana wani abun. Ban ɓoye komi ba, kawai dai ina ruwanki da Ruman? Waye ya aike ki shiga rayuwarta? Ba ki ji ba ko? Abin da ya faru da duk mai taurin kai shi ya faru da Babangida. Don haka ki tsaya a kan yaranki da mijinki, ki mai da hankali gurin kare kanki da muguwar kishiyarki. Roman mallakar mu ce, don haka ki ja bakinki ki yi shiru ko kuma mu sabauta ki. Murmushi ta sannan ta ce Ruman. Buɗe ƙwayar idanun na yi tare da kallonta cikin idanun ya yi sak da na kura. Ta razana amma kuma dakiyar da yake ranta ya yi yawa. Murmushi ta yi sannan ta ce, waye kai? Ban sani ba. Me yasa duk lokacin da aka fasa aurenta kuke damunta? Ta kuma tambayar Ruman da ke tsaye jingine da wardrobe. Idan kika shiga huruminmu za mu ba ki mamaki. A 'yan shekaruna dan na mutu ba wani abu ba ne domin na sha ruwa, don haka ku fita ku bar ta ta huta. Za mu tafi da komi ma, da abin da kike shirin aikatawa ba sai kin tuna da shi ba. Daga haka na ɗaga hannun dama na wani haske ne a can kuma na zube a gurin tare da ajiyar zuciya. A hankali mama ta taimaka min. Na haura gadon na kwanta. Sallah na ta gabatar tare da addu'a tana idarwa ta kalle ni.
Ta rasa me ke faruwa ma, domin kamar an wanke mata kanta take ji. A hankali ta gyara min kwanciya sannan ta fita tana kallon yaranta a falo amma bata kula su ba, kicin ta nufa. A nan ta haɗu da Anty Bintu, murmushi ta mata sai lokacin kalaman aljanin nan ya dawo mata. Hmm, ta ce a ranta. Rana mai haɗa abubuwan da za ta haɗa. Ta haɗa abubuwan da za ta haɗa, ba ta yarda da batun aljanin ba domin ta san su kansu munafukai ne, suna iya haɗa husuma. A hankali kowa ya manta me ya faru baki ɗaya. Sati na 2 na koma aiki, a wannan satin na ji labarin Kamil Jafar Muhammad Muri zai yi aure. Ita ma 'yar gwaggonmu ce, don haka ne musu fatan alkhairi. Lokacin da na koma aikina da yawa abokan aiki sun ta tambaya ta me ya faru. Murmushi na musu sannan na ci gaba da aikina babu dare babu rana. Da ke ina aikin bank ne shi yasa ba ni da lokacin kowa sai na aikina da kuma abubuwan da suka shafi 'yan uwana. Roman Yakub Yero. Muryar MD ɗinmu ne, ɗago kai ne ina kallon shi na amsa. Na miƙe tsaye ina kallon shi, na ji an fasa aurenki da ɗan uwanki. Wayata ce ta yi ƙara na duba. Murmushi na tare da duba wayar, kallon MD ne da ya daki tebul ɗin da nake zaune a kai. Ya ina magana za ki mai da ni ɗan iska? Ya tambaye ni a tsawace. Sir, wannan fa rayuwata ce kuma ban ga dalilin da zai saka ana binciken abin da ya shafi private life ɗina ba. Na faɗa ina kallon ƙasa. Lallai, to same ni a ofis, babu inda za ta. Mehed ya ba shi amsa, kwarjinin da ya mishi ya sa ya kasa mishi tijara. ‘Yan mata, ya aiki tuba nake. Kai ɗan gidan uban waye za ka shigo mana banki da gadara? Ka yi kuskuren kula budurwar da Mehed ya faɗa soyayyarta. Da haka ka koma ofis ɗinka zan zo na ji da kai. Kin ga, gama aikin nan ki zo ki raka ni. To, na faɗa tare da haɗa aikin gabana a kan lokaci. Ina kallon shi lokaci zuwa lokaci domin ya ƙara ƙiba da kyau. Bayan na gama ya ce min za mu iya tafiya. Murmushi na sakar mishi sannan na fito na nufi ofis ɗin MD. Ina zuwa na same shi sai gumi yake sa, don Allah ki tafi. Ya faɗa min muryar shi na rawa. Taɓe bakina na yi tare da barin shi a wurin ina fitowa na kalli abokan aikina. Na ce musu don Allah bari na je na dawo, sai kin dawo suka faɗa min. Bari na shiga gurin MD na mishi kashedi, don Allah ka ƙyale shi. An gama Gimbiya. Ya saka kai muka fita, ai kuwa kamar jira abokan aikina suke mu fita. Suka dasa gulmar mu. Aikin kenan. Ina za ta yi aure? Ta zama gwanjo. Daga wannan ya zo ya kwasa sai wannan ya zo ya kwasa. Ba ta da aikin fari sai dai idan an shirya aurenta ta fasa. Fitowar MD ne ya saka su dukkaninsu suka yi shiru. Munafukan banza munafukan wofi. A kan uban waye take? Shegu marasa abin yi. Sannan ya bar su a gurin yana hararar su, shiru suka yi babu wanda ya kuma magana. Muna fita kuwa ba mu tsaya ba sai wurin shan ice cream. Nan ya siyo min chocolate ice cream sannan ya kawo min ya zauna yana kallo na. Me yasa tun da na gaya maka batun auren da zan yi baka kuma juyowa ba? Ai ko babu komai ka yi min fatan alkhairi. Murmushi ya sannan ya kalle ni da kyau kafin ya ce min duk wanda zai so ki bayan ni ne. A kan me zan zo na ce miki sai an jima bayan ina tare da ke? Ko haƙura da auren nan ina son ki. Ajiye ice cream ɗin na tare da kallon shi. A kan me zan haƙura da auren? Na tambaye shi, wayata ce ta yi ƙara, dubawa ne na ga Daddy. Assalamu alaikum. Dad, da ƙyar ya ce min na'am Roman kina ina? Yadda ya yi maganar sai da ya bani tsoro, miƙewa ne tare da cewa Daddy ina nan, me ya same ka? Yadda na ruɗe ya sa Mehed shi ma miƙewa. Na'am, hannuna ne yake ciwo ga ni a Yola na zo ganin likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri na tura ice cream ɗin da ban kai ga sha ba na fita da gudu. Biyo ni ya yi tare da cewa lafiya? Babana ne hannun shi yake ciwo. To Allah ya sawwaƙa ya faɗa min. Tare da buɗe min ƙofar na shiga motar. Ganin yadda na ruɗe ya sa shi tuƙin da sauri muna isa asibitin ban kai ga mishi magana ba. Na fice da sauri kamar wata taɓaɓɓiya. Ina shiga emergency na kira wayar shi, Inna ce ta ɗauka. Dadda, kuna ina? Ga mu a ɗakin da yake ɗan gaba da inda ake tiyata. Inna, na shiga neman ɗakin da sauri kafin na samu yana zaune a tsakiyar gadon. Hannun na bisa kanshi, innarmu tana mishi fifita. Na ƙarasa gefen shi na zauna, Daddy na. Ummi Ruman. Kuka na sakar mishi da shi.
Hannun shi sai wani sheƙi yake yana motsi kamar a cika ruwa a cikin abu. Ana juya shi haka hannun yake motsi. Kuka nake har ina shashsheƙa. Ayarin likitoci ne suka shigo duba hannun kafin suka koma gefe suna faɗin, to gaskiya sai mun neme shi ko mu tura shi Federal Medical Center Gombe. Dakta, me zai hana mu kira shi? Zai iya zuwa ko da na kwana 2 ne tunda muna da cases da yawa akan irin wannan abun. Ka faɗi gaskiya Alhaji, ka yi haƙuri. Ba za mu saka maka ko ruwa ba, bari mu ɗauki hoton hannun mu tura wa babban likitanmu ya gani. Zai zo ya duba ka. Dakta, yanzu babu abin da za ku iya mishi? Na tambaye shi. Ki yi haƙuri. Za mu yi abin da za mu iya amma insha Allahu za mu kira shi. To, na faɗa ina kallon su. Allah ya ba shi lafiya, amin ya Allah. Muka faɗa, fita ya yi na kalli Inna, ta yaya hakan ya faru? Na tambaye ta, bayan tafiyar ku da kwana 3 ya ce ya yi sartse. Da na duba hannun babu komi, to sai muka bar shi a haka. Bayan kwana 3 sun tafi sallar Juma'a Din ya buge mishi hannun da murfin mota. Kin ji sanadin kenan. Hawaye ne ya zubo min. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.